الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake halara wannan majalisi mai albarka da muka saba karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikhul Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba gabatarwa a wannan majalisi na masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta gammadahu Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a duk almuru na Talata. Yau muna 5 ga watan Sha'ban, watan 8, hijira shekara 1443, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 3, watan Maris, miladiya shekara 2022. Za mu tashi cikin hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a sabon littafi, littafin azumi, da malam ya ce Kitabu Siyami, littafin azumi. Idan an ce asiyamu, azumi, a wajen dukkan musulmi sanannen abu ne. Malaman fiqhu suna ƙulla babi na azumi a bayan babin sallah da zakka, ba don komai ba sai don azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Daga lokacin da aka yi magana akan sallah, aka yi magana akan zakka, to za ka ji azumi ya biyo baya, sannan aikin hajji ya biyo baya. So asali babin ana ƙulla shi ne don azumin Ramalana. To amma saboda daraja da falalar da azumi yake da ita a musulunci, wannan yasa sai a faɗaɗa babin zuwa ga wasu matsaloli da suka danganci azumi. Abin da ake nufi da azumi a mahanga ta musulunci, in mun lura da ta'arifinsa, domin ta'arifin yana da muhimmanci, da wannan ne za ka iya sanin hakikanin abin da ake nufi da azumi da abin da kuma ba zai ɗauki sunan azumi ba. Abin da ake cewa azumi shine kamewa daga ci da sha da jima'i da abin da yake ɗaukan irin ma'anarsu tun daga hudowan alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyar neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, da nufin kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imsaku anil akli wa shurbi wal jima'i wa ma fi ma'anaha min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi taqarruban ila Allah ta'ala, don neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cewa kamewa daga ci da sha da jima'i shine mutum ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai yi jima'i ba, shi ake nufi da kamewa. Da abin da yake ɗaukan ma'anarsu, shi kuma abin da yake nufi duk abin da zai iya baka gudunmawa irin ta abinci Ko da kuwa ba ta hanyar ɗabi'ar abinci ka amfana da shi ba. Duk abin da zai iya baka ma'ana irin ta abinci ko da ku ba cinsa kai ba, ko ya baka ma'ana irin ta ruwan sha ko da ba sha kai ba, ko ya ba da ma'ana irin ta jima'i ko da ba jima'in kai ba, to yana karya azumi. Kaga kenan irin allura da za a yi ko ruwan asibiti na drip da ake sa marar lafiya wanda zai iya riƙe shi ko da bai ci ba bai sha ba, ko kuma wani ɗure da za a yi wa marar lafiya ko ta ciki ko ta hanci ko ta dubura, kuma ya ba da ma'anar abinci ya zama a madadin wannan ba sai ya ci abinci ba, to wannan duk yana karya azumi, yana ɗaukan ma'anar ci da sha. To ba za mu taƙaita fahimtar mu akan azumi cewa sai abin da aka ci da baki ko sai abin da aka sha da baki sannan yake karya azumi ba. A duk abin da ya ba da saƙon ci da sha yana karya azumi. Haka duk abin da ya ba da saƙon sha'awa, saƙon irin na jima'i, irin saƙon da jima'i ke bayarwa. Misali, mani ya fita masa da gangan, ya wasa da gabansa ko ya yi kallo ko ya yi zance ko ya wasa da mace har ya kai ga fitar mani kuma da saninsa da zaɓinsa, to wannan ma yana karya azumi domin ya ba da ma'ana irin ta jima'i, ko da ba a kira shi jima'i ba, amma ya ba da ma'ana irin ta jima'i. Amma abin da ba zai ba da ma'anar waɗannan abubuwan guda uku ba, to baya karya azumi, baya karya azumi. Sai dai a ce ka guje shi kawai saboda kana azumi, amma ba zai karya azumi ba. Su wani kanshin turare, su wani hayaki, su ƙura, baya ba da ma'anar abinci. To ba za a ce azumi ya karye saboda wannan ba. To haka dukkan abin da ba zai ba da ma'anar jima'i ba, na biyan buƙata na sha'awa, na wasa da iyali ko kallo ko zance, amma saƙon bai kai ga ya ba da ma'anar jima'i ba, ire-iren waɗannan abubuwan sai dai a ce an ƙiye wa mai azumi saboda ihtiyati, saboda wato ya kiyaye azuminsa kar ya kai shi zuwa ga abin da ake gudu, sai ya zama saddan lidhari'a, za a hana, amma ba don kai tsaye yana lalata azumi ba. Sannan ta'arifin ya ce min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga hudowan alfijir. Alfijir da ake nufi nan alfijir mai gaskiya. Akwai alfijir mai ƙarya, alfajirul kadhib, akwai alfijir mai gaskiya, alfajirul sadiq. To daga alfijir mai gaskiya shine wanda yake hudowa daga mafaɗar rana, yake ɗaukan faɗi na samaniya. Haske ne mai faɗi wanda ya game faɗin samaniya kuma yake tashi sama da haka har ya zama kamar tabarma ake warewa har ya yaye sama ta yi haske. To irin wannan idan ya bayyana, to bayyanarsa shine ƙarshen ci da sha na wanda zai yi azumi. To daga wannan lokacin ba zai ci ba, ba zai sha ba, ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Faduwar rana kuma yana nufin faduwar ƙwallon rana, ko da kuwa ta bar haske a bayan ta faɗi, wannan hasken ba zai hana a sha ruwa ba, bal ma an fi son a sha ruwa a daidai wannan lokaci, saboda yadda za mu karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitarwa da ainihin gaggauta shan ruwa. To matuƙar ƙwallon rana ya ɓace, an daina ganinsa, to rana ta faɗi, rana ta faɗi. To daga wannan lokacin azumi ya kawo ƙarshe. Mai wa baban Ƙasim biyayya alaihi salatu wassalam, to zai sha ruwa, zai sha ruwa saboda azumi ya riga da ya ƙare. Sannan takarruban ilallahi, da neman kusaci zuwa ga Allah. Idan mutum ya wuni da yunwa ba da niyyar azumi ba, to ya yi wunin yunwa, ba za a karɓi wannan wunin nasa cikin yunwa da kishi a matsayin azumi ba. Sai idan mutum ya yi da niyya ta azumi. Baya zama azumi sai mutum ya yi da niyyar azumi. Idan mutum Ya wuni da yunwa da kishi, bai ci ba bai sha ba, ko da zuwa faduwar rana ne, to ba ya cewa ya yi azumi, domin ba a yi sai da niyya. Ibada ce tsantsa, ibada ce mahdha, ghairu maqulatil ma'ana, wacce take buƙatar tsantsar niyya. To wannan azumi tunda ibada ce, to akwai buƙatar sanin asalinta. Shi yasa malam ya ce al-aslu fihi qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malam ya ce al-aslu fihi, asali a azumi. Nan abin da yake nufi da asali shine dalili, abin da yayi dalilin azumi, tushensa a addini. Saboda mu riƙa sanin cewa dukkan abin da ibada ne, bauta ce ta Allah, to dalili ne yake yin ta. Don bautar Allah wani ƙanƙan da kai ne da neman kusaci da ake zuwa ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, ana laluban yardarsa da rahamarsa da ladan da ke wajensa, ana gudun azabarsa. To ba a kusantarsa da irin wannan ƙasƙanci cike da irin waɗannan manufofi, sai idan ana da labarin yana son a masa haka, ya yarda a masa haka. Jama'a na fahimta? Duk abin da aka ce masa bauta, duk abin da aka ce masa ibada, to bai yiwuwa a bauta wa Allah da shi sai Allah ɗin da kansa ya tabbatar wa bayinsa yana son a bauta masa da wannan. To shi sa duk ibada take buƙatar dalili. Duk ibada tana buƙatar dalili. Don haka asali a ibada shine sai dalili ya zo ya ce a yi. Tunda muka fara wannan karatun da dalilai muke tafiya. An ce tsarki, an ce alwala, an ce wanka, an ce taimama, an ce an shiga sallah, salloli ma an yi su kala-kala da komai ana faɗan dalili. Duk abin da Allah ya ba da iko a faɗi dalilinsa, za a faɗi dalilinsa. Saboda karatu ne da muke akan ibadu, su kuma ibadu dalili ne ya yi su. So duk ibadar da ba dalili ne ya yi ta ba, to ita ce bid'a. Duk ibadar da ba dalili ne ya yi ta ba, to ita ake cewa bid'a. To nan da malam ya ce al'aslu fihi, wato asalin abin da ya assasa azumi, asalin dalilin da ya assasa azumi shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki. To kowace ibada ma haka ne, asalinta ko dai a ce Allah ne ya ce, ko a ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya aikata, dole ne inda ibada ce. Amma sha'anin rayuwa, al'amura na rayuwa, to su kuma wanda ya hana shi za a ce ya kawo dalili. Ibada wanda ya saka shi za a ce ya kawo dalili. Wanda ya yi shi ake nema da dalili, ba wanda ya hana ba ibada. Amma ababen more rayuwa na ci da sha da hawa da tufafi da shiga da zama da amfani, duk ababen more rayuwa su kuma mai hanawa shi ake bukatarsa da dalili, amma mai yi ba a nemansa da dalili. An fahimta? Sun ka iya bambanta tsakanin waɗannan, ka iya bambanta tsakanin ibada da abin da kuma ba ibada ba. Idan babin ibada ne, to mai aikatawa shi ake neman ya kawo dalili. Amma idan babin kayan amfani ne da more rayuwa, to mai aikatawa baya buƙatar dalili, mai hanawa shi ke buƙatar dalili. To kamar abin ya sunkuya ne tsakanin ibada da rayuwa. To tun da azumi ibada ce, to sai ya zama akwai buƙatar dalili mai ya assasa ta. Sai malam ya ce, asali dalilin azumi shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku mumunai, kutiba alaikumus siyamu, wato an hukunta muku azumi ko an wajabta muku azumi, an farlanta muku azumi, duk yana ɗaukan ma'ana lafazin ainihin kutiba. An Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku ko ya hukunta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka hukunta magabatanku. Wato Allah ya shar'anta muku yin azumi kamar yadda ya shar'anta wa magabatanku. Shi yasa wasu ba daga nan suke ɗaukan wajabcin wato azumin ba, amma an dubi ma'anar kutiba da ma'anar furida wa ulzima, wato zai ɗauki ma'anar wajibcin tun daga nan. Wato an farlanta muku irin yadda an farlanta wa al'ummomin da suka zo kafin ku, suna azumi kamar yadda kuma yanzu an ɗora muku yin azumi. Sai dai ka iya cewa azumin da bambanci, ba lallai ya zama iri ɗaya ba, kuma ba lallai ya zama Ramadan ba, domin ko wannan ayar ba Ramadan ta ce ba, azumi kawai ta ce. Haka lokacin da wannan ayar ta sauka ba maganar Ramadan ake ba, an shar'anta azumi. Shi yasa ma Ashura aka fara farlantawa, da shekara ta zagayo sai aka farlanta Ramadan. Sannan shi kansa Ramadan sai ya fara zuwa da zaɓi, sai fara zuwa da zaɓi. Ayyaman ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ba da uzuri wa marar lafiya da matafiyi, sai kuma ya ce ga waɗanda suke da ikon yin azumin za su iya, wa alal ladhina yutiqunahu, waɗanda za su iya yin azumin amma sai suka zaɓi ba za su yi ba, fidyatun alaihim fidya, to za su fanshi azumin da ciyarwa, ta'amu miskin, za su ciyar da miskin. To sai zama a farkon lamari kana da zaɓi, ko kai azumin ko kuma madadin azumin ka ciyar da miskini. Har sai da Allah subhanahu wa ta'ala a ayar gaba ya yi umarni da yin azumin, ya yi umarni da yin azumin babu zaɓi. Ubangiji ya ce, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sai aka sake kuma karɓan uzurin masu uzuri, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum. Ubangiji ta'ala ya ce, faman shahida minkum ash-shahra, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kaga nan sai magana ta koma zuwa ga ambaton shi kansa Ramadan. Misali ce, faman shahida minkum ash-shahra, wanda cikinku ya halarci wannan watan. Nan ash-shahr da ake nufi wato watan da kwanakinsa, ba watan kullonsa ba, domin ba a cewa kullon wata ash-shahr a larabci. Ash-shahr kwanaki ne na wata, amma shi kullon wata ko a ce masa alhilalu in yana ƙarami, ko a ce masa alkamaru in ya girma. Amma in an ce ashaharu to kwanakin ake nufi. Wa in kana lafazin alkamaru suna ne na watan, ko yana ƙarami ba zai fita daga sunan alkamaru ba, suna ne nasa gaba ɗaya, amma ana ce masa alhilalu idan yana ƙarami. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, faman shahida minkum shahr, wanda cikinku ya halarci waɗannan kwanakin wannan watan, wato rayuwarsa kenan ta kai shi, wadda Allah ya hore masa numfashi ya samu halartan wannan watan da rayuwa, falyasumhu, to sai ya azumce shi.
Nan malamai suka ce sai Allah ya yi umarni kai tsaye da azumi, bai ba da zaɓi irin na baya ba. To daga nan sai ya zama an soke maganar zaɓi, kawai malam za ka yi azumi, sai dai idan da uzuri, sai aka yi ishara zuwa ga uzurin: wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. In ya so wanda bashi da lafiya ko yake halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to sai ya irga daga wasu kwanakin daban, sai ya kidaya daga wasu kwanakin daban don ya rama. Waɗannan ayoyi, abu na farko, suna nuna mana shar'antuwar, wato suna nuna mana shar'anta shi kansa azumi. Allah ya yi umarni da yin azumi, ya yarda da abauta masa da azumi. Allah ya bayyana mana yana son azumi, ya zaɓi azumi a matsayin ibada da za a bauta masa da ita. Sannan abu na biyu, za mu fahimci waɗannan ayoyin sun ƙunshi umarni da yin azumi, wanda malamai suka zaƙulo wajabcin yin wannan azumi a cikin faɗin Allah ta'ala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda ya halarci wannan wata to ya azumce shi. Wannan umarni ne, don haka ya zama dole bisa sharuɗa da za mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala. Hakan nan idan ka dubi hadisi, hadisin Umar Ibn al-Khattab shahararre, wanda yake ba mu labarin zuwan Jibril wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mashi tambayoyi, ko ya tambaye shi game da musulunci, sai ya ce da shi: al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujja bait. Sai ya ambaci musulunci shine kalmar shahada da sallah da zakka da azumi da hajji. Haka hadithin ɗansa Abdullahi ɗan Umar, shi ma shahararre ne: buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi wa iqami salati wa ita'i zakati wa saumi ramadana wa hajjil baiti. Nan ma sai aka ambaci wa saumi Ramadan da azumin Ramalana. Sai aka ce su ne ma ginshikin musulunci, da su aka gina musulunci. To irin su azumi manya ne a musulunci, rukuni ne cikin rukunan musulunci, ƙaryata shi ma kafirci. Shi sa ijma'in malaman musulunci cewa azumin Ramadan wajibi ne akan duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan azumi yana da girman daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba haka kawai ya shar'anta mana shi ba, yana daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayinsa don su samu sauƙin shiga aljanna. Abin da ke wajensa don tsoron abin da ya tanaji na azaba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa maka. To wanda ya yi da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, abin da ya gabata na zunubinsa za a gafarta masa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gabata na zunubinsa an gafarta masa, wanda yayi yana mai imani da Allah, yana mai neman ladan Allah subhanahu wataala. To kaga Ramadan nawa Allah ya hore maka ka samu ka azumta? Abin da kawai ake buƙata a wajenka shine ka tsarkake niyyarka, ka yi da imani da tsarkin niyya. Allah kuma subhanahu wataala ya ɗaukan makanshi zai gafarta maka. Allah ya mana gafara. Nan cikin wani hadisi ingantacce, ba iya Ramadan ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ware ƙofa ta musamman daga ƙofofin aljanna. Wannan ƙofa har yi mata suna Babur Rayyan. Babur Rayyan, ƙofar ƙoshashe, wanda ya sha ya ƙoshi. To wannan ƙofa ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu minha illa as-sa'imun.
Ba masu shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi, ba iya Ramadan ba, ba masu shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Wala yadkhulu minha ahadun, ba wani mai shiga ta wannan ƙofar sai masu azumi. Fa idza dakhalu ughliqa falam yadkhul minha ahad. Idan suka shiga sai a rufe, an gama. Ko da sauran mutane a waje masu shiga aljanna, ba ta nan ba. In dai an gama da masu azumi sun gama wucewa, to za a sa sasari sai a rufe ta. Ga sauran masu shiga aljanna a ce to waɗannan akwai wata ta sa shiga ta wata ƙofa ta exit door, amma wannan an rufe ta. Shi ma kuma wancan aljannar zashi, wancan ma aljannar zashi, amma bai cancanci bi ta nan ba, zai bi ta wata ƙofa. To wannan alfarma ce ai. Kuma wannan yana nuna maka cewa kenan ashe masu azumi za su gama shiga aljanna da sauran taro. Eh to, tunda ya ce idan sun shiga za a rufe, ba mai sake shiga ta wajen, kenan a bayansu akwai sauran wasu taro dandazo masu shiga aljanna, amma saboda wata daraja da suke da ita su an gama da kes ɗinsu sun tafi. Sannan haka wani hadisi Annabi sallallahu alaihi yake cewa man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Wanda ya azumin wuni ɗaya saboda Allah, ya wuni ba ci ba sha saboda Allah, to Allah zai nisantar da fiskarsa daga shiga wuta tsawon tazarar tafiyar shekara 70. Wannan ana maka ishara ne zuwa ga yadda suka yi hannun riga da wuta, ba shi ba jin warinta, ba jin ɗuriyarta ko ganin hayaƙinta, yadda Allah ya nesanta shi da wuta a dalilin azumin nan fa. Man sama yauman, ba fa Ramadan ba, yauman, yini ɗaya, fi sabilillahi. Kuma wannan zai nuna maka muhimmancin yin abu don Allah. Duk abin da kaga Allah ya ɗaukake shi na aikin ƙwarai, to in ka bincika za ka samu akwai sharaɗin yi don Allah. Allah Maɗaukakin sarki ba zai baka aljanna ba sai ka nema a wajensa. Duk wahalar da za ka sha, in dai wani kake so ka burge, wani kake so ya yabe ka, wani kake so ya ambace ka, ba Allah da ya halicce ka ba, ko me wahalar da za ka sha ba ruwan Allah da kai. Allah ba zai baka aljannarsa ba sai ka nema a wajensa don tasa ce. Ya kamata mu san wannan, mu daina wasa da ibada. Yawo, duk abin da za ka yi wasa-wasa, amma banda wasan duka. To duk abin da za ka yi na wasa, ka je ka karya hularka wa matarka, ka yi riya, ka gyara rigarka wa matarka ta gani, ka yi riya, ka yi duk abin da za ka yi, amma kar ka sa ibada a ciki. Ibada kan ka yi don Allah. Ke ma ki gyara ɗan kwalinki, ki je ki sa a cucinki, ki komai don mijinki ya gani, ki burge, ya faɗa, amma banda ibada. Ibada kam don Allah yake. So sharaɗi ne wanda ya azumci ni ɗaya saboda Allah, ba sai na Ramadan ba, azumi kawai. Wannan yana daga cikin hadisan da suke bayanin falalar azumi a wajen Allah subhanahu wataala. Ba sai Ramadan ba, saboda Allah kauni da yunwa da kishi, to Allah madaukakin sarki ya ɗaukan makan shi kai da wuta hannun riga, ba za ka ji ɗuriyar ta ba. Allah ka tsiratar da mu daga wuta. To kaga wannan babbar magana ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kullu amal ibn adama lahu illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin ɗan adam nashi ne banda azumi, domin shi azumi nawa ne, in ji Allah, ni na san me zan saka masa da shi.
Kowane aiki ma Allah shi yake saka maka. Duk aiki na ibada Allah shine mai sakawa. Amma me yasa azumi aka keɓe shi da wani ambato? Malam Ibn Hajar al-Hafiz al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa hikimar da ke kunshe da keɓe azumi da Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta shi da sauran ibadu, ya ce duk aikin ɗan adam na ibada nashi ne shi ɗan adam ɗin, in ban da azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, ni zan saka masa da shi. Ya ce hikimar da ke ciki shine ai kayanka da shi za a biya maka bashi, na kayanka da shi za a biya maka hakki. Ranar alkiyama an je hakkoki sun taru a kanka, basussuka sun taru a kanka, ba a biya da kuɗi, ba a biya da fili, ba a biya da gona, sai dai a ɗauka daga ayyukanka na alheri. To da aka ce duk ayyuka na ibada naka ne, to kaga kenan za a biya maka haƙƙi da su. Za a dinga ɗauka ana bayarwa, a biya wancan, a biya wancan, a tsakura, a biya wancan, a ɗiba, a biya wancan. Ya ce amma ban da azumi, Allah ya ce nawa ne. To tunda ba naka ba ne, ba za a biya bashinka da su ba. Ba naka ba ne, naka ya ƙare. Ana yakusa, ana yakusa, in an iso azumi sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, ku ware mun shi, wannan nawa ne, kar ku biya da shi. Aka gama yashe ka tas, sai azumi gashi jingim, kayi rabo, Allah ya karɓa, yana nan, ga kuma hakkoki tili, sai Allah ya biya daga wajensa. Ina da malada suke so, to a sun je garin. Sai Allah ya biya maka daga wajensa, ba za a biya da azumi ba, sai ya biya maka daga wajensa, azuminka kuma sai a dawo maka da su, sai a yi maka rahama. Allah ya ce nawa ne azumi, ni na san da me zan saka masa. To hadisai da dama da suke magana akan falalar azumi da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ke ɗaukakar masu azumi, kawai ishara na yi zuwa ga wasu daga ciki, tunda malam ko ma isharar bai yi ba, don haka kar magana akan falalar ya ƙarar da lokacin karatun, za mu ci gaba. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce wa yajibu siyamu ramadana ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin ala sawmi bi ru'yati hilalihi aw ikmali sha'bana 30 yawman. Wa yajibu siyamu Ramadan, Malam ya ce azumin Ramalana yana wajaba, yana zama wajibi ala kulli muslimin, akan kowane musulmi, amma baligin mai hankali, baligin baligi baligagge, aqilin mai hankali, qadirin ala saumi, wanda yake da iko akan yin azumin, bi ru'yati hilalihi, da ganin jinjirin watan, au ikmali sha'abana 30 yawman, ko kuma cikawar sha'aban kwana 30. Wannan batu da malam yayi, malam ya tafi da mu zuwa ga sharuɗan wajibcin azumi. Idan Allah ya wajabta ibada, to sai kuma ya kange ta da wasu sharuɗa. Idan sun cika ta wajaba, idan ba su cika ba, ba za ta wajaba ba. Ai kun gani a zakka ma da muka yi, sai dukiya iri kaza, sai ta kai kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, duk dai kafin ya wajaba sai kaga Allah ta'ala ya yi ta kawo sauƙi cikin abu. To haka azumi shi ma, kafin azumi ya wajaba sai da sharuɗan nan guda biyar. Sharaɗi na farko, an ya kuna sa'imu musliman, mai azumin ya zama musulmi. Kahiri idan ya yi azumi ya daɓa a ƙar, ba za a karɓa ba, azumin bai inganta ba. Wa in kana na sha faɗa a irin wannan gaɓar, a gaɓa ta wajibcin ibada, idan ka ji an kira musulunci, to ana magana ne akan inganci.
Amma wajibci kan yana nan a kansa. Duk umarnin da Allah ya yi na dole, yadda yake bin haka yake bin kafiri. Da haka Allah zai kama shi da laifin bai yi musulunci ba, sannan a kama shi da laifin kuma bai yi waɗannan ibadun da aka wajabta mana ba. To inda zai yi kuma yana kafiri, to ba za a karɓa masa ba. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai yana karɓa ne a wajen masu takawa, su ne masu imani. Su ba musulunci, to ibada ba ta da inganci. To kafiri idan ya azumi, azuminsa bai inganta ba matuƙar yana kafircin. Amma ana biɗarsa da ya yi musulunci, ya yi azumi, kuma ya zo da abin da azumi ba zai karɓu ba sai da shi, shine musulunci. To kaga wata shekara da tsohon shugaban ƙasar Amerika Obama ya yi azumi, kaga ya yi wunin inda gaske ne ma kenan. Yau dan zai iya dan cin haka, dan chips haka, dan abu ne cewa wannan ba mai nauyi ba ne. Amma wai ya jarraba azumi wuni guda kuma ya kira shan ruwa gidansa, wai ya taya al'ummar musulmi farin cikin shigowar Ramadan, har ma ya ɗan yi jawabi. Akwai wani makta na bidiyo da yake yawo nasa akan Ramadan, ran da aka sha ruwa a gidansa ya yi jawabi kuma. E shi ma da shi aka yi azumin wannan ranar. Kaga irin wannan azumin, kaga an daɓa a ƙarke nan. Sai ya zama musulmi, shine da malam ya ce muslim, musulmi, baligh, sannan baligi. Azumin ba zai wajaba a kansa ba sai ya zama baligi. Baligi kuma namiji shine wanda ya cika shekara 15 in shekaru ne, ko kuma gashi ya tsira a mararsa, ko kuma ya yi mafarki, ba mafarkin kura ba, wanda ya kaiye mafarkin ya san me nake nufi ba, yawwa, ko ya mafarki. Ka ƙara wa mace da jinin haila. Waɗannan su ne alamomi na balaga. Kowane ɗaya ya faru, to balaga ta zo. To da zarar yaro ya samu kansa ko yarinya ta samu kanta a ɗaya daga cikin alamomin nan, to azumi ya wajaba. Amma kafin waɗannan alamomin babu ko ɗaya, sannan ba a kai shekara 15 ba, to azumi bai wajaba ba. Amma sai dai bambancin sa da kafiri, shi kafiri in yayi bai inganta ba, amma shi wanda bai balaga ba in yayi azuminsa ya inganta. Da haka ita balaga sharaɗi ce na wajaba, ba sharaɗi ne na inganta ba. Amma kafirci sharaɗi ne na inganta, ba sharaɗi ne na wajaba ba. Na yawa. Don haka wanda bai balaga ba idan ya yi azumi, azuminsa ya inganta kuma zai samu lada kuma nasa ne. Sai dai a ba babansa ladan ya tarbiyyantar da shi ya gwada mashi, a ba gyatumarsa ko ya duko ladan ta tarbiyyantar da shi ko ta tarbiyyantar da ita ta gwada mata. Sahabbai suna ba da labari cewa suna da yara ƙanana, suna sanya su yin azumi suna yara, sai su tanada musu wani abun wasa. Idan sun yi kuka wajen neman abinci, sai su shagaltar da su da abun wasa har Allah ya kai zuwa ga faɗuwar rana. To amma sharaɗin ingancin azumin yaro ya kai tamyizi, ya kai lokacin tamyizi, ya iya sanin niyya, ya iya sanin azumin ba a ci ba a sha, ya iya sanin yadda ake sallah. Ire-iren waɗannan abubuwan suna ɗaukan ma'anar tamyizi. Amma idan zai ce ya ɗauki azumi, Sai azahar ta yi, sai ya ci abinci, sai ya ce gobe kuma da azahar zai fara, in ya kai magariba sai a haɗa masa jiya da yau. Kaga ba shi da tamyizi, ba shi da tamyizi. Ko kuma ya azumin moɗa, ya zama ruwa ne ba zai sha ba, ya ce shi zai azumi amma ruwa ne ba zai sha ba. Kaga ba da tamyizi, bai san me ake nufi da azumin ba, baya iya kiyaye me azumin. To wannan kar a wahal da shi don Allah. Ingancin ibada baya farawa sai ga wanda ya kai tamyizi, ya san ibadar, ya san ya ake yin ta, kuma zai yi ta yadda ake buƙatar ta, shine sai ta inganta. Ko sallah ce wadda bai kai tamyizi ba, ba buƙatar a matsa masa da sallah. Bai kai tamyizi ba, ya ta dungurawa yana tsalle, ai ta ɗebo yadda muke mu ɗebi yara ƙanana mu kai su masallaci, su ta dungura ana sallah, su ta dungura ana sallah. Irin wannan ba dole a ciki, saboda bai kai tamyizi ba. Ka ce masa yayin ma ba shi da wani amfani, saboda ba yin zai yi ba. Bai san ruku'u ba, bai san in an yi ruku'u sai liman ya ɗago sana ɗago ba, da shi za a yi amma a tsaye za a same shi. Haka ba shi da tamyizi. To sharaɗin ingantar ibadar yaro shine ya kai tamyizi. Tamyizi kuma galibi yakan fara daga shekara 7 wa yaro. Ƙasa da shekara 7 galibi ba a cika samun tamyizi ba. Wa in kana ana samun tsiraru, kamar yadda a shekara 7 ɗin ma, 8 ɗin ma ana samun dolaye wanda babu tamyizin a wannan shekarun. Amma dai ta fiskar aglabiya ɗan shekara 7 suna fara samun tamyizi. Ƙasa da shekara 7 ba sa fara samun tamyizi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in, ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara 7, saboda ita ce marhala da ake kyautata zaton yaro ya fara samun tamyizi. An gane? Yawwa. Don haka balaga sharaɗi ne na wajabci, amma idan kafin ya balaga ɗin ya yi, to azuminsa ya inganta, ko kuma muka ce za a ba shi ladan. Wannan kuma mun sha faɗa saboda hadisin wata mata daga Khas'am ta tambayi manzon Allah sallama, ta daga yaron ta ce ya ma'aikin Allah, ali hadha hajj, ya ma'aikin Allah, yaron nan yana da hajji. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na'am walaki ajrun, yana da hajji, ke ma kina da lada. Daga inda a ce yaro aikinsa baya inganta, da annabi alaihi salatu wasalam ba zai tabbatar da ita akan wannan fahimta ta samun ladan hajji ga wannan yaro ba. Malam ya ce aqilin, sannan ya zama mai hankali. Kishiyar mai hankali mahaukaci. Mahaukaci. To idan mutum mahaukaci ne wanda ya rasa hankalinsa gaba ɗaya, sawa'un a dukkan yini ne ko kuma a wani ɓangare na yini ne yake rasa hankalinsa, to wannan babu azumi na wajibi a kansa. Sai dai idan wasu kwanaki ne yake rasa hankali, wasu kwanaki kuma yana da hankali, to kwanakin da yake da hankali sai azumi ya wajaba a kansa. Kwanakin da haukar ta zo sai a ɗauke masa, kuma ba zai rama ba. An fahimta? Saboda hankalin sharaɗi ne na wajibci. A lokacin da wajibin ya zo bai same shi da hankali ba, don haka ba a magana da shi. Kuma wannan azumin yana farawa daga alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Tun daga alfijir har faɗuwar rana ba shi da hankali, to ba a magana da shi. Rana ta faɗi kuma abin ya wuce. Haka idan hankali ya dawo masa ma, wancan azumin da aka yi wanda ya wuce ba a yi magana da shi ba, shari'a ba ta magana da shi ba, saboda ba shi da hankali. To hankali nan, hankali kishiyar hauka, ba hankali kishiyar na wauta ba. Ba hankali kishi dan wawa ana ce masa, akan ce masa mara hankali, ko wanda za ka gashi mai galauci ana ce masa mara hankali, ba irin wani rashin hankalin ba. Da baligi da mai hankali, kun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauke musu alkalami.
Da yaro da mahaukaci, ko gafarce ni, da yaro da mahaukaci, wannan shine alamar ana ganewa kenan ko? Yau da yaro da mahaukaci an ɗauke musu alkalami. Yaro har sai ya balaga, mahaukaci har sai ya warke. Tai qadirin ala saumi. Sannan sharaɗi na huɗu, ya zama yana da ikon yin azumi, yana da iko akan yin azumi. Iko akan yin azumi wato kala huɗu, kala uku ne. Ma iya cewa wato kasa yin azumi, shi gaza yin azumi kala uku ne, kowanne rashin iko ne. Kala na farko, rashin lafiya. Marar lafiya ba shi da ikon yin azumi, musamman jinya wacce ta azumi yake mata tasiri, ko zai tayar da ita, ko zai ƙara girmanta, ko zai hana ta warkewa. To wannan duk rashin lafiya ne mai tasiri wa azumi. Don haka mai wannan jinya ba a wajabta masa azumi a wannan halin na jinyar ba, sai ya warke. An gane ko? Sannan yana daga cikin ma'anar rashin samun iko almashakkatu za'ida, wahala daɗi akan normal wahala ta azumi. Akwai normal wahala ta azumi da kowa ke jinta, yunwa da ba yadda za a yi ka wuni baka ci ba, gawa ta mala a ce babu wahala, ka wuni baka sha ba a ce ba wahala. To ba irin wannan wahalar ba, wahala wacce ta daɗu a kan ta kowa. Ƙarƙashin wannan, kamar mai ciki da in ta yi azumi take jin numfashinta yana tattoshewa, kamar mai shayarwa da in ta yi azumi take jin hajijiya, kamar matafiyi da in yi azumi yake ganin ɗaya a biyu. To wannan ita ma shi ma rashin ƙudura ne, rashin samun iko ne, amma ta fiskar daɗuwar wahala. Sannan rashin samun iko na uku, gazawa, al'ajiz, kasawa. Ba jinya ba ce ba, ba ciki ba, ba goyo ba, ba tafiya ba, amma ba zai iya ba. Kamar wa? Tsoho, gaba ta malam, tsoho gashi nan garau, baki carcar, zai baka tarihi ka cika littafi, amma duk minti 30, duk awa ɗaya sai an sha ruwa, sai an sha gwate. To kaga ba zai iya ba. To wannan al'ajiz shi ma na cikin ma'anar adamul qudra, rashin samun iko. Duka waɗannan a mahallinsu malam zai kawo su a nan gaba. Na ba da misalin su ne akan da malam ya ce qadirun ala saw, ya zama zai iya yin azumi. Wanda ba zai iya azumi ba daga cikin wannan categories guda uku da muka ambata, duk yana da uzuri, kuma za mu yi magana akan su nan gaba insha Allah ta'ala. Malam ya ce bi ru'yati hilalihi, wannan kamar sharadi ne na biyar, wa in kana yana ɗaukar ma'anar sababi. Bi ru'yati hilalihi, da ganin jinjirinsa, jinjirin mai watan, jinjirin Ramadan, da ganin jinjirin watan, au ikmali sha'abana 30 yawman, ko cikawar sha'aban kwana 30. Wannan sharaɗi ne. Azumi baya wajaba sai an ga wata ko kuma sha'aban ya cika 30. In ya so washe gari sai a tashi da azumi automatic, babu 31 a musulunci a lissafin watan hijira. Ko dai da ganin jinjirin wata ko kuma sha'aban ya cika 30. Wannan su ne halaye guda biyu na wajabtan azumin watan Ramadan ta fiskar lokaci. Babu na uku. Ba a azumin Ramadan da shakka, ba a azumin Ramadan da wani bincike na daban ba wannan hanyar ba, ba gani ba.
Ba gani ba, ba kuma Sha'aban ya cika 30 ba, a buga ƙasa sai a gano, ko a duba ruwa a cikin ƙoƙo sai a ba da bayani, duk ba zai yi amfani ba. Amma in na'ura ce ta ganowa, gani aka yi amma ta cikin na'ura, a to wani ai gani ne, yana cikin ma'anar gani, ba hasashe ba ne, ba bugun duhu ba ne, gani aka yi. To don an ƙara kwalba an gani, wannan duk yana cikin ma'anar gani. Kawai dai kun matsa kanku ne, amma ba zai hana a kira shi gani ba, gani ne, amma dai kun matsa kanku da yawa. A to in ba ku yi wannan wahala ba ma jibi za ku yi ai. To me abin tayar da hankali sai an kakkafa wani kayan abu nan? In ba a gani yau ba ma jibi za a yi. To amma in an kafa an gani ba a yi laifi ba, in an gani din kuma shi din ne. Kawai dai kun kallafa wa kanku ne. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in ghumma alaikum faqdiru lahu. Annabi alaihi salatu wasallam ce idan kun gan shi ku yi azumi. Shiwa wata. Wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru, haka idan kun gan shi to ku sha. Wani irin sha? Shi kuma na sallah kenan ko? Fa in ghumma alaikum, idan kuma an lulluɓe muku, faqdiru lahu, to ku lissafa masa. Nan faqdiru daga hisab ne, tunda magana ake ta lissafi. To nan at-taqdir na al-hisab wal adad ne. Faqdiru lahu ay ihsabu lahu, idan an ɓoye muku shi to ku ƙirga masa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi lafzin, a wata lafazi, a wani lafazi, faqdiru lahu 30, ku lissafa masa cikon 30. Wa fi lafzin, wani lafazi, fa akmilu iddata sha'bana 30, ku cika irgen sha'ban 30. Malam ya kawo wannan ne dan ya ware wata matsala da take faruwa. Abu na farko, malamai suka ce ranar 29 ga watan Sha'ban idan rana ta faɗi, ya rage wa sararin samaniya ɗayan hali biyu. Ko dai ya zama sararin samaniya wasai yake, sarai yake, tarwal yake, babu hadari, ba gajimare, ba ƙura, ba wani hayaƙi. To idan ya zama sama fetal take, tarwal, sarai, sarari, babu wani abin da zai hana ganin wata, sai ba a gani ba, to wannan ittifaƙan babu jayayya tsakanin malamai cewa gobe ma Sha'aban ne, Ramadan sai jibi. Wannan hali na kenan. Hali na biyu kuma ya zama saman sai aka yi rashin dace, rana ta faɗi amma da ƙura, ko kuma da gajimare, ko kuma da wani hayaƙi-hayaƙi, wasu dalilai da suka hana, wala Allah ana kyautata zaton su suka hana a gani, shine ghaimu ɗin da ya zo a hadithi, fa in ghumma alaikum, wato fa in ghubbiya alaikum, idan an lulluɓe muku da gajimare ko da hadari ko da ƙura ko da hayaƙi ba ku gani ba, faqdiru lahu. To annan sai aka samu saɓani tsakanin malamai, kamar yadda aka samu riwaya daga Imam Ahmad dan Hanbali cewa wannan daren da ya zo da ƙura ko da gajimare ba a ga wata ba, to lafazin faqdiru lahu abin da yake nunawa shine ku kuntata Sha'ban din, Sha'ban din ku kuntata shi, ku takaita shi ya kare haka, gobe a tashi Ramadan, shine faqdiru lahu. Amma wannan fahimtar ba ta da inganci. Fahimta mai inganci ita ce ɗayan, shine ko da akwai ƙura da gajimare, abin da annabi yake nufi shine cewa faqdiru lahu aw ihsabu lahu, ku lissafa wannan wato daren ma wa Sha'aban, ku lissafa wannan daren ma wa Sha'aban ya cika 30. Abinda zai tabbatar maka haka shine abubuwan da malam ya kawo.
Ga sunan riwayoyi, faqdiru lahu 30, ku lissafa masa cikon 30. A wani lafazi, fa akmilu iddata sha'bana 30, maganin runto, ku cika wa sha'ban adadinsa ya cika 30. Mala ya ce rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Don haka a taƙaice dai wannan matsalar malam da kansa ya biyo baya da riwayoyi da suke nuna mana cewa abin da ake nufi da faqdiru lahu shine ku lissafa sha'ban ya cika 30. Idan ba a ga Ramadan ba, to sai a cika wa sha'ban 30 ko da gajimare ne ya hana gani. Idan washe gari kuma an sani cewa bayan sha'ban ya cika 30 za a tashi 1 ga watan Ramadan automatically. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ta'ala ya tara mu a cikin lada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.